Wa ya san kabarin Annabi Adamu? Ina kabarin Annabi Shu'aibu yake? Ina almaji suke? Ina ne inda Annabi Nuhu yake? Ba sa nan. Ɗalibansu ma sun ƙare, ambatansu ya ƙare. Malam, duk wani komai karɓuwarka a gun Allah sai ya ambatanka ya tafi. Malam, amma ka je ka ga inda aka fi ƙarfin zamani malam. Ka je ka sauka a birnin Madina, ka ga yadda aka mutsitsike shekara 1500 ta koma ba ta kai wannan rana ba. Malam, ka shiga nan gurin gani za ka yi kamar ɗazu da safe iya fati aka sashi a gurin. Malam, motsinsa ko'ina an sani. Malam, yau shekara 1500 masana suna cewa hatta takun da i daga Maka zuwa Madina an san adadi taku nawa i. Wannan tauraron Allah kenan. Sai ka ji Allah ne mai kirari, sai ka ji ya ce wannan jami'i za hawa. Tauraro kenan. Ba shine duniya za ta yi duhu amma da ka ɗaga kai sai ka gan shi wa? To shugaba kenan. Da duhu da haske shi di mabayyani ne. Sallallahu alaihi wasallam. Sai ce was sama'i wa dariki. Na rantse da sama, na rantse da ɗariku. Allah ya ce wa ma adraka ma darik. Ka san ma'anar ɗariku? In ji Allah yake tambaye duk duniya, kun san ɗariku? To ba wani abu ne ɗariku ba, annajam saƙi. Yace wani tauraro ne mai tsananin huruwar haske. To wannan shi shugaba ke. Wannan manzan Allah ne. Wannan annajmu saqibu manzan Allah ne. Yasa a dalailu zaka ji an ce sayyidina najmu saqibu. Sayyidina urwatul wusqa. A dalailu ko?
Eh, ƙwarai kuwa.
Ce mi'atani wa wahidun za a faɗa. Sunayen annabi guda 201. Wa ka taɓa jin mai suna uku a duniya? Eh? Babu. Kowa sunansa ɗaya ne. To sunan annabi ya fi dubu. Sunayensa. Wallahi sunayen manzo Allah sun fi dubu. Ce sayyidina zu izzin, sayyidina zu majadin, sayyidina zu makanatin, ko?
Haka.
Sayyidina izzul arab, sayyidina sahibul faraj, sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara masa tsira da aminci. Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya shi shine alƙibla wacce in dai bawa ina so ya tsira to ya sa fuskarsa nan gurin. In baya so ya fada wutar jahannama to ya yi ƙoƙari ya sa fuskarsa a inda shugaba yake, ya dinga karɓa daga nan. Duk waɗansu rijalu shi suka bi, ya sunansu ya wanzu a duniya. Kai ma in kana so ka samu nasara a gun Allah to ka kusance shi. To ya za ka yi ka kusance shi? Allah ya faɗa. Allah ya faɗa. Kaga a wani gu Allah tabaraka wa ta'ala ya ce allazina yattabi'una ar-rasula annabiyya. Wannan fa kaji ba a taba, Allah bai taba wani dan adam kirari kamar haka ba. Allazina yattabi'una ar-rasula annabiyya al-ummiyya allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrat wal injil. Wannan fa manzon Allah ne.
Sallallahu
Ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibat Duk shugaba ne fa.
Na'am.
Wa yuharrimu alaihim al-khaba'is.
Na'am.
Duk manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi.
Wa yadhaw anhum israhum wal aglal allati kanat alaihim.
Sallallahu. Allah.
Inji Allah.
Eh.
To sai Ubangiji ce fallazina amanu bihi, kaga waɗanda suka imani da Annabi Muhammadu
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
wa azzaruhu, suka yi iya ƙarfinsu wajen kambama lamarinsa, suka ƙarfafi manzan Allah, wa nasaruhu, kuma ba su da aiki sai ƙoƙarin ɗaga tuta shugaba,
Na'am. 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 Na'am.
wattaba'u nuran lazi unzila ma'ahu, suka bi hasken da aka sauka tare da shi. Illallah. Da mutane sun san Allah, sun san irin ƙasaita Ubangiji, sun san irin jalalar Allah, sun san ƙarfin Ubangiji, suka ji yadda yake wa shugabanmu. An ce faɗi sunan shugaba ba za ka iya ba, wallahi ba za ka iya ba, amma baka san Allah ba. Mutumin duk da kaga ina garaje, ina rawar ƙafa a wajen yin zantukan da ba a faɗa a janibin shugaba, wannan mutlaƙan bai san Allah ba, bai san komai ba. Nan jahilci ya ƙare mala. Jahilci ya ƙare a gurin wanda bai san manzan Allah ba. Shine annabi. Nan ne gurin da Allah yake so kowa ya duba, girmama shi. Bai yi shi dan a dangana masa tawaya kamar ƙwayar zarra ba. Kuma ko me zai yi a duniya akwai matsayinsa a ciki. Kaga ɗan adam idan ya zo kan mashadin ƙasƙanci, haka ƙasƙancin aka maka bismillah shigo nan, so ya zauna. Ko da babban mutum ne, an aka ƙasƙanta shi a tunga cewa da Allah ku shiru da maganar.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Ai ya ƙasƙantu. To banda Annabi Muhammad, a banda shugaba. Shi ko me za a yi ba ƙasƙanci a tare da shi. Na sha faɗa, na sha faɗa. Ranar da zai hijira, ran da zai hijira, malar rana ce mai ban tsoro, rana ce ta tashin hankali, rana ce ta akwai wahala a cikinta. A cikin tsakiyar dare, talatainin dare, su Abu Jahil suka aiko masu kashe mutane, suka zo suka yi layi a ƙofar gidan manzon Allah. Idan ya fito a saka takubba su masa mummunan aiki, abinda fa suka shirya ke. Ba hanyar fita kuma sai nan. Kuma Allah ya ce ne maka izini yau ka fita daga maka. Kuma ga masu kashe mutane a waje. Amma saboda ƙarfin kusancinsa da Allah,
Na'am.
saboda masu kashe mutanen nan, ya zan yi in fita ga masu kisa a waje?
Ai babu. Eh, babu.
Na, ai yau an yi izini, to zai fito.
Eh.
Zai fito ko meye a wajen nan zai fito. Daidai sa'ad da Allah ya ce yanzu za ka fita, ya kama ƙauren ƙofa ya buɗe, ya fito mala. Ga takubba na bala'i a wajen nan. Kowace ƙabila fa da take cikin Maka an ɗauko ɗan iska guda ɗaya an ce an ba shi takobi. Sun taru a ƙofar gidan shugaba. Ya buɗe ƙofa ya fito mana. Kaji ƙarfi, sarkin ƙarfi kenan.
Eh.
Nan kuma a mashhadin ƙarfi ya fito. Wane ne komai sadaukantakarsa zai iya zuwa nan gun? Eh? Waye yake da sadaukantakar da masu kisa sun zo zai fito gabansu ya tsaya? Ai sai Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai shi ya fito gabansu ya tsaya. Yana cewa waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum La haula wala quwwata illa billah. Yanzu ka san matsayinsa a san da yake karanta ayan nan?
Ina fa.
Ka san manzilar da yake magana da ita? Ka san da yaren da yake magana? Lokacin da yake cewa waje alnamin baina aidihim saddan. Malam, sai ga wayannan 'yan iskan mutane su ba bacci suke ba, su ba ido biyu ba. Idan bacci ne ya kama su duk faɗuwa za su, sai su fafaɗi, ko ba haka ba?
Haka ne.
To amma ba wanda ya faɗi, idan su biyu, kuma ba bacci suke ba, kuma ba idan su biyu ba, saboda sarkin ƙarfi ya bayyana. Ran nan an yi wani abu na uku, shi ba bacci ba, shi ba ido biyu ba, domin kowa takobinsa tana hannunsa. Saboda lamarin shugaba.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ya aka yi a hakan kuma? Ai da shi shugaba ba da a ce kawai lissafi ne irin na ƙona ɗan adam kamar kowa da wasu ke san a dinga cewa shi mutum ne kamar kowa. To inda mutum ne kamar kowa a mizanin ɗan adam yake adi, to ta hannun wani zai karɓa duk ya fifille musu kai. To ya taɓa su? Bai taɓa kowa ba.
Sallallahu.
Ƙarewa ƙasa ya ɗiba ya zuzzuba musu haka, sai ya fita. Ya fita a duhun daren nan ya tafi gidan Sayyidina Abubakar. Ce yau izini ya zo, zan yi hijira, yau zan fita. Sayyidina Abubakar ya ce, as-suhbata ya Rasulallah, ka yadda in bi ka mu tafi tare. Ya masa izini, suka fita daga gidan Sayyidina Abubakar. Ba su tafi ko'ina ba sai kogon sauro. Kogon sauro. Don ranar da ka je Makka, ka ce a kai ka kogon sauro, don ka je ka yi hawaye, ka yi kuka, ka ga waye shugaba malam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya hau kogon sauro. Inda ya shiga gurin nan malam akwai ajaibu a gurin. Tafiya ce mai zumma don mu'ujizar samala. Yanzu bai ka yi katar da mutane ɗaruruwa suna kwana ma suke a kai. Wallahi dutsen nan malam, a ce dai ka hau kogon sauro, to kan ka je inda shugaba ya zauna, in kamar yanzu ka tafi, ka kai asuba baka je ba. Kuma hawa kake yi, hawa. Haka shugaba suka hau, suka je suka zauna, wasu suka ce kwanansa uku a ciki a zaune. Wannan gurin shugaba ya kwana uku a ciki ba magana cin abinci malam. Nan gun babu ruwa, ba komai, a tsakiyar kamfa da kamfa, a tsakiyar hucin zafi, a nan ya kwana uku. Wasu suka ce a kwanansa huɗu a cikin gurin. Daga nan ran na hudun suka sauko, aka kama hanya aka tafi. Yana tafiya, yana tafiya, ina tafiya, zafin rana ba a cewa komai. Kwana ga kwanan can da masu kashe mutane suka tsaya ƙofar gidansa, ga fitowarsa gidan sai na Abubakar, ga zaman kogon sauro, ba cin abinci, ba bacci, ba hutu, ba wanka. Yana cikin wannan hali. Da suka sauka ba sai gidan sai da Ummu Ma'bad ba. Sai na Abubakar ya ce ishirwa ta kai muntaha, ana neman ina za a samu wani abu da za a sa a baki. Aka shiga gidan Ummu Ma'bad.
Sahibu shari'ati ya zauna, aka zo aka yi mu'jizan nan ta ɓuɓɓugo nonon akuya. Da aka gama, bayan shugaba ya ba da baya ya tafi, mijin Ummu Ma'bad sai idawo. Da izo sai ya tadda ita ta shiga hali, ta ga kyau malam. Ya ce, ke yau a wani hali nake ganin ki? Me ya faru? Ta ce wani ɗan adam ne mai albarka ya shigo nan gida. Ya ce su fihili ya Ummu Ma'bad. Ummu Ma'bad, za ki iya gaya manya kika gan shi? Shi ne fata. A wannan kwanakin da bai ci abincin ba, da bai yi baccin ba, da bai sha ruwan ba, da bai ci abincin ba, ga kafurai na binsa ta gaba da baya. A wannan mashhadin, saboda ka san kishin Allah a kansa. Ummu Ma'bad da mijinta ya ce, za ki iya siffanta shi? Ta ce zan iya. Ya kika gan shi? Ta ce ra'aitu rajulan zahiral wada'ati. Wani mutum ne mai tsananin kyau da ba za a iya siffanta kyansa ba. Waye zai iya tsallake nan gurin? Mallam, ko ɗan Indiya ne kai, idan ka shiga wannan mashadin kana fitowa haƙoran kama da za su fito waje, munin da za ka bayyana da shi, waye san adadinsa? Amma shi a wannan halin fa sai take ra'aitu rajulan zahiral wada'a. Ce naje. Ta ce ablajal wajhi, fuskarsa kyalkyali take kamar wata da ran 14. La ilaha illallah. Ta ce hasanal khalq, mai kyan halitta ne tun daga kansa har zuwa ƙarƙashin kafarsa, komai mai kyau ne. Ta ce lam ta'ibhu sajlatu. Ta ce in ka gan shi a tsayen nan, ice babu inda za ka gani ka ce ina ma a gyara can. Babu.
Babu.
Walam tuzil bihi sa'alatu. Ta ce kuma kansa idan ka ga kyan gashinsa ya ishe ka kallo. Ta ce a hasanun nasu min ba'idin, ya fi kowa kyau daga nesa, wa a hasanuhum wa ahlahum min qarib. Sannan ya fi kowa kyau, ya fi kowa tsananin kyau idan ya zo kusa. To haka ta dinga siffanta manzan Allah, wata irin siffa mai ban mamaki. To yanzu dan Allah inda a Madina ta tadda shi ran da isa jajayen kayan nan, gashin nan ya zubo malam, da kailatu ta gan shi, bai ta dinga haɗa hanya ba, za ta faɗi. Ce me same ki? Ta ce to ya zan ganka ba zan yi haka ba, ai ganinka ne isa nake haɗa hanya zan faɗi. Sarkin kwarjini ke. Sai na Umaru ya ce duk sanda muke jin labarin sadaukai a duniya, wani sadauki ne in aka gamu da shi abun ba ma a cewa komai. Ya ce amma billahi lazi da ya zo gaban annabi sai mu ga allon kafaɗa sai yana bugawa. Ka gamu da sadauki malam. Mutane wasa suke yi wallahi. Kowa yi wa kansa faɗa, kowa ya gaya wa kansa gaskiya. Meye Allah cikin, meye muradin Allah a cikin addini, meye manufar Allah cikin halitta? Shine manzo Allah, shine annabi. Wannan ko mutum shi bai san haka ba to shikenan. Da ka kalli Qur'ani ka san Allah ba shi da manufa a cikin bayi sai annabi. Su ce gaskiya wannan abin da kake yi ya nuna cewa a karam kala suna dan matso ciki, a buɗa masa nan gurin, buɗa masa. Yawa, bismillah, shigo nan. Ana cewa ai Ai wannan akwai taɓin kai a tare da kai. Haba malam. Allah ya ce nun wal qalami wa ma yasturuna ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Ƙarya suke yi. Kai ka fi kowa hankali. Ka fi kowa hankali ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam. Kurin kuma su dawo su ce to mun ji kai mai hankali ne, amma lasta mursala, kai ba annabi ba ne, kai ba manzo ba ne. Allah ya ce ni ma duk da ba ku gaji ba ni ma ina faɗa. Ce Yasin wal Qur'anil Hakim. Su kawai fa suke lasta mursala, kai ba annabi ba ne. Amma da ya tashi zai musu raddi sai ce Yasin, na rantse da Yasinu. Mai ya ma'ana haka? Sai na Ja'faru Sadiku ya ce ya ɗin nan ya unni da'i ce, sinu ɗin nan ya sayyidu ake nufi. Makagin halitta ya ce ya shugaba.
Girma ya kai girma, ya kai girma.
Kaji fa girma ba ya wuce tunani ba?
Gaskiya, gaskiya.
Eh? Yanzu almutakabbiru ne ice da annabi ya sayyidu. Kaji ba? Aljabbaru khaliqu kulli shay'in ya ce Yasin,
Girma ya
ya ce ya insanul kamil, ya kai ba cikakken mutum. Allah ne fa faɗi wannan. Yace wal qur'anil hakim, na rantse da alqur'ani.
Na'am.
Sai innaka laminal mursalin, wallahi kai annabi, kai manzo ne. Suka zo suka ce gaskiya malaman Yahudu an je sun ba da shaida can gurin can suka san ba su yadda annabi ba ne.
Na'am. Eh.
To yi suka zo kuma suka ce to abin da ya sa duk mun je mun tambayi malaman Yahudawa a tunda su ne masu littafi sun ce kai ba annabi ba ne. Suna faɗa Allah ya ce lakinin lahu ya shaɗu bi ma'anzala ilaik, ni ko na yadda kai annabi ne.
Kenan. Magana ta ƙare.
Sai yaya?
Shi kenan.
Ba shi kenan ba?
Ƙwarai kuwa.
To Allah zai ƙara kallo wani guri. Ai taron dangi suka yi suka zo. Sai ce wal mala'ikatu yashhaduna, duk mala'ikuna ma sun yadda kai annabi ne. In dan yawa ne sai yaya kuma? Allah ya ce wa kafa billahi shahida. Shi ai ni kadai ma na ishe ka. Ya kalle shi ba ai komai ba, ba ai komai ba. Yace ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu, ya babban annabin nan na ishe ka. Allahu akbar. Ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu. Allah ya ce na ishe ka. Anya mutane sun gane zancen Allah kuwa? Me yasa ake gabata gurin annabi? Mutane suke so su afkamar. Kar ai haka. Wanda Allah ya gaya masa haka. Da haka Ubangiji ne yake girmama shi, ke son sa. Amma kuma akwai waɗanda Allah ya rubuta dole sai sun shiga wuta.
Gaskiya.
Akwai abin tsoro. Akwai abin tsoro. Da haka kar ka yadda ka shiga cikin layin
Gaskiya.
da za ka je ka faɗa wuta. Ka kiyaye alfarma annabi, ka kiyaye alfarmar sahabbansa, ka kiyaye alfarmar 'ya'yan ɗakinsa, ka kiyaye alfarmar garinsa, ka kiyaye alfarmar addininsa, ka kiyaye alfarmar littafin da ya zo da shi. Kai ba haka ba, duk al'umman musulmi ka kiyaye alfarmarsu. Duk masoyan annabi na gabar da na yamma ka kiyaye alfarmarsu.
Kai ba wannan ba, dukkanin wata ƙwayar zarra ka ba ta haƙƙinta. Saboda Shehu yana cewa fa sha'anuhu sha'anun ajib, sha'anin annabi sha'anin mamaki. Ba za ka iya gano mamakinsa ba har ma ka nemi ka dangana mata waya. Eh? Ai an gama da kai. Komai nasa abun mamaki ne. Komai nasa abun mamaki. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Allah ya ƙara mana sansa. Allah ya ƙara mana imani da shi. Allah ka sa mu rayu da shi kuma mu mutu da shi. Ka sa a cikin shabaki ko ku a cikin barzahu mu rayu da shi. Idan filin kiyama ya zo, to dama ka san filin kiyama duhu ne ai ko?
Na'am.
Tunda a ranar da za a ce wa jumi'a shamsu wal qamaru, an tafke ranar, an make ta, watan ma an make shi.
Amar.
Allah yana cewa la tasma'u illa hams almuttaqina, ya ce ko? To su waye almuttaqina? Eh, billahi allazi ba wasu ne almuttaqina ba, yan tawaga annabi su ne waɗanda san annabi ya kama gu a zuciyarsu ya zauna. Dan Allah ne ya faɗa. Wa rahmati wasi'at kulli shay'in ya fasaktubuha lillazina yattaquna wa yu'tuna zakata wallazina hum bi ayatina yu'minuna. Ba haka Allah ya ce ba? Yace sai suka ce wa katub lana fi hadhihi dunya hasana wa fil akhirah inna hudna ilay. Allah ya ce azabi usibu bihi man asha'u.
Na'am.
Azaba ta wanda duk na ga dama sai in kama shi da ita. Wa rahamati, rahamata kuma wasi'at kulli shay'in, ta yalwaci komai. Sai Allah ya ce fasa aktubu halil ladina yattaquna. Ita wannan rahamatawa na tabbatar, zan tabbatar da ita ga waɗanda suke tsoron Allah. Wa yu'tuna zakka, suke ba da zakka. Wallazina hum bi ayatina yu'minuna, waɗannan da suke imani da ayoyinmu. To su waye? Allah ya ce allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyyal ummiyya allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil. Yace su masu bin annabi zan ba wannan rahamatawa.
Sa muna ci.
Allah ya sa muna cikin su. Allah ya sa muna cikin su. Mutane su dinga yawan yi wa annabi salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dinga yi wa annabi salati. Domin wannan filin da muke rayuwa kansa.
Na'am.
Kaga da ai a doron ƙasa muke rayuwa ko?
Haka ne.
Wannan rayuwar akwai tabbas a cikinta?
Babu.
Eh?
Babu.
Yanzu nan fa a zaman da muke yi, nan fa za ka tarar da Malam Ahmad a zaune?
Gaskiya ne. Gaskiya.
Muna karatun nan da shi. Har mu gama ya yi ta'ali. Yanzu za a kuma ganin sa? Eh?
Ƙwarai kuwa.
Kaga yanzu ya tafi sai dai tarihi da tunanin abin da ya taɓa yi.
Gaskiya.
To duk wanda ka gani a duniya fa sai an ɗauko shi a makara, kowaye shi. Ka tuna da kyau wane date ne ranar da za ka hau makara fuskar ka ta kalli sama. An taho za a yi ma sallah. Akwai naka yana nan date ɗin. In an yi sa'a gawar an ganta. In ma ba a ganta ba shi ke. To a fa wannan rayuwar ɗan tamfurare ne zaman nan namu. Abubuwa ne waɗanda ake yin su ranar da za ka bar duniya mutum zai waiwaya, to wai me na yi ne a wancan zaman? Me kai? Ga kuma inda za ka an nuna maka irin guzurin da za a ɗiba a tafi da shi. Ka duba jakarka kuma babu Irin kuɗin da ake kashewa a can gaba ɗaya a jakarka. To ita lahira guzurin da ake tafiya da shi shine da annabi ake tafiya.
Gaskiya.
Shi za ka yi guziri, haskensa za ka yi guziri, soyayyarsa za ka yi guziri, ka ɗebe ta iya cikin jakarka ka tafi da ita lahira. In dai kana son ku shirya da Allah. Idan baka tafi da shi ba, kuɗinka na banki za su yi amfani a can?
Na.
Eh?
Na.
Ko rabu tun a nan?
Gaskiya ne.
Ko?
Haka ne.
Ko mota miliyan ce da kai, kana mutuwa, kun rabu.
Haka ne.
Kun rabu.
Gaskiya ne.
Komai irin kadarar da ka tara a duniya, ranar da za a fara matsar ruhinka ka bar duniya, da su da babu a gurinka duk abu ɗaya ne. Ka ji fa. To akwai kuma inda za ka. Ko kai menene kai ko ma me kake yi a duniya, in ranar nan ta zo, ka waiwaya ka ga me kai ya dace da inda kake fuskanta, wannan abun da kai a duniya. Saboda haka so annabi da kyau, so annabi, so shugaba, ka taimaka salati, Allah zai dinga sa ma haske a zuciyarka. Allah zai dinga sa maka haske a zuciyarka. Ko me kake yi, wannan hasken na annabi ya cuɗanyi wannan. Eh? Ko me kake yi, aikin gwamnati kake yi, ka dinga tuna shugaba. Me shugaba, menene mafuskantar shugaba a cikin amana in an danka wa mutum a hannunsa? Ya dinga zuwa zuciyarka. Amanar da aka ɗora ma ka sauke. Me kai mai kuɗi ne, ka tuno da manzon Allah. Shi sanda kuɗi suka zo gabansa yayi da su. To ba za ka iya gaba ɗaya ba, ka kwatanta. Mai ilimi ne kai, to ilimin ka cuɗanya da sha'anin shugaba. In cuɗanya da sha'anin manzon Allah. To sai ka ga samara ta shiga ciki. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Allah ya ƙara mana sonsa. Idan mutum ya so annabi da kyau, akwai wani tukuici da Allah yake masa. Tukuicin Allah zai ba shi ƙana'a a zuciyarsa. Zai wanke kowa a cikin zuciyarsa. Ba ruwanka da jiran kowa, sawa'un kana da shi ko baka da shi. Za kuma ka rayu cikin aminci, za ka rayu cikin lafiya. Allah ya ƙara mana sonsa, ƙara mana imani da shi. To lokaci ya yi nisa, yanzu 10:30 ta yi. To idan aka faɗi sha'anin annabi ko na minti 2 ya isa.
Na. Gaskiya.
Dan yawa ba za a kai ƙarshe ba, dan taƙaitawa ba za a je ƙarshe ba.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Kuma duk abin da ka gaya masa shi ya wuce nan gurin.
Gaskiya. Annabi kullum sabo.
Haka yake. Duk muƙamin da ka gaya wa annabi to ya wuce wannan muƙamin. Ƙwarai. In wata ƙasida kai mar, shugaba mai kaza ne, mai kaza ne, mai kaza ne, to ka tabbatar da cewa baka ce komai ba. Ka ce komai ba. Wallahi baka ce komai ba. Sai dai ka bashi haƙuri. Ko? Irin abin da masu yabansa zai. Huwa shamsu, kai ne rana, amma dan Allah ka yi haƙuri. Ya Rasulallah. Na duba ne na ga ni ban ga abin da ya fi ranar nan ba. Yasa na siffanta ka da rana, amma na san kai ka fi rana haske. Yanzu ina rana take? Ba sai gobe ba? To hasken annabi zai tafi? Zai tafi ba. Da'iman ne.
Kamar ƙasidar ma na son ka ya fi rana ya fi Ya fi taurari.
To ka gani Ya fi taurari. Duk ko rana ta kusanci shugaba, wane mutum mala, wata ma ya kusance shi, eh, za su kusance shi. Allah ya ƙara musu tsira da abu. Allah ya ba mu hasken manzo Allah. To za mu tsaya a nan. Idan an zo za a yi addu'a. A za a yau gaskiya da kusan ma kaman ƙarfe 8 za mu zo mu yi bayani, zuwa ƙarfe 9 mu tsaya, saboda gobe muna da tafiya. Kuma gashi yanzu ma sai mun je wani maulidin daban. To kuma abubuwan sun haɗu sun yawa, haka dole ne yanzu a nan za mu tsaya. Kuma alhamdulillah ga mai unguwa, zan bashi idan za a yi ta'aliki zai mana ta'aliki, sannan mu amma za tafiya za yi, saboda ko a tsaya ma a yi addu'a ba za mu tsaya ba, sai dai a yi mana addu'a.
Rubutu na za ka tashi magana masa ga wasu tufa masa addu'a.
Eh, za a yi.
Sai shi a shi sai ke ɗebo ka tufa masa.
Eh, ta ɗauko shi.
Sai
Saboda haka muna godiyar Allah. Nan gurin akwai 'yan uwa wallahi da muke zama da su, duk sun rasu, duk sun tafi lahira.
Sai
Ya to a ɗauko abu.